Ta matso kusa da ni har sai da nononta ya taɓa gefen hannuna. Da muka haɗa ido sai ta yi min murmushi, na jawo ta na rungume ta. Na ɗora hannayena duka guda biyu a kan ɗuwaiwanta. Na ji su sun ƙara girma, sun turo kuma sun yi taushi. Ita ma ta rungume ni, na ce mata, "Haba masoyiya, ina kika shiga kika ɓace haka lokaci mai tsawo? Ina neman haɗuwa da ke ban gan ki ba. Aƙalla fa in zan iya tunawa kamar wata 2 kenan rabona da ke." Ta yi dariya ta ce, "Ƙwarai kuwa, na tafi makaranta ne." Na ce, "Wace makaranta kenan?" Ta ce, "Wallahi wata makaranta ce haka ta koyon sha'anin girke-girke a Kaduna. Saboda an gaji da zaman banzan da nake yi, ina bin maza suna ci na, shine aka ce in je in koyo sana'a. Na koyo harkar girke-girke, zan buɗe gidan abinci." Na ce, "Da kyau. Za mu zo muna soyayya kenan, ki bani girki ki bani duri." Ta yi dariya ta kwanta a kan ƙirjina. Lausasan nononta suka ƙara sauka a jikina. Sai na ce, "Tsaya mana." Sai ta ɗago, sai na ɗan tura ta baya haka, sai ta sake ni. Na kalli ƙirjin na ce, "Ke me kika shafa ma nonon ne? Su ma na ji sun yi ƙara girma fa." Na sa hannu na shafa su duka biyu. Ta ce, "Wallahi kai da gyaran jiki na ɗanyi." Na ce ina zuwa. Na ɗaga riganta, na ga ko rigan mama ba ta saba nono. Dama dogayen nono ke gare ta, sun ciko sun yi irin bulbul ɗin nan da su. Na shafa su, na shafa su, na riƙe kan nonon guda ɗaya. Na ce, "Gaskiya nono fa sun yi albarka." Ta yi dariya ta ce min thank you, saboda 'yar boko ce. Na ƙara ɗaga rigan sosai, na ɗago nonuwan duka guda biyu, na kama guda ɗaya na sa a bakina na tsotsa. Na ce, "Amma fa ɗanɗanon su mai daɗin nan yana nan har yanzu." Ta yi dariya ta ce, "Kai ba ka rabo da abin dariya fa." Na ce, "Ta ya za ki ce ba na rabo da abin dariya? Ga ai gaskiya na faɗa. Sun ƙara girma, sun ƙara tsawo, sun ƙara cikowa, kuma ɗanɗanon su na daɗin nan yana nan." Ta ce, "To kai ma buran naka tana nan yadda take, yadda na san ta da?" Na ce, "Tana nan mana." Ta miƙa hannu ta kama ta ce, "Har ta ma tashi ashe." Na ce, "Duk wanda ya rungume ki ya ji wannan lallausan taushin jikin naki, ai dole burarsa ta tashi in dai lafiyarsa ƙalau." Ce ko bacci ake mutum yake yi, ko bacci mutum yake yi, in kika ɗora masa wannan nonon naki masu laushi, dole burarsa ta tashi, balle ni da nake da hankali kuma ido na biyu. Na ƙara rungume ta muka ci gaba da shafe-shafe a hankali. Muka yi shiru muna tsotson bakin juna. Muna shashafa juna a hankali a hankali. Na kwance mata zani, na jefar da shi ƙasa. Daga ita sai wando sai riga, dama ta riga ta ajiye gyalen da ta zo da shi a gefe. Ita ma ta ɗaga riga na, muka cire riga na. Na zo daga ni sai gajeren wando tirikwata, ita kuma sai ɗan kamfai da riga. Muka cire riganta muka jefar, dama ba rigan nono. Na ɗauke ta na kwantar da ita a kan gadona. Ni na fara cire nawa wandon, na yi zigidar na yi tsirara. Na jefar da shi gefe, sannan ta ɗaga na cire mata wandon nata. Na ga durin nan nata ya sha aski ya yi tas da shi. Ga maran nan nata ta yi ta asku ta yi kyau. Ƙofan durin wani jajaja, bakin durin kenan wani jajaja ya leƙo. Na kwanta a gefenta na rungumo ta. Da kanta ta sa min nononta a baki ta ce, "Sha min nonon nan, ka iya shan nono ba." Na daɗe ina sha mata nono, ina gwagwala mata duri da yatsana guda biyu. Saboda burana ta ƙara girma, ita kuma tana riƙe da burana a lokacin. Ina soka mata yatsu biyu ina sha mata nono. Sai da na ji durin ya jike jagab. Sannan na kama burata na saita ta a daidai ƙofan durin. Ba wannan ne karo na farko dama da na taɓa cin ta ba, na ci ta ya kai sau 10. Amma dai wannan karan saboda ta yi gyaran jiki, na tabbatar durin ya matse. To shine dabaran da na yi amfani da yatsuna guda biyu na sa sai da durin ya yi jagab da ruwa. Bayan da ya jagab da ruwa shine na danna mata bura a ciki. Na danna mata bura ta yi wani ajiyar zuciya irin daɗi ya zo ɗin nan. Haka na dingi buga mata gwatso a hankali. Ina buga mata gwatso tana shafa ƙirjina, tana shafa bayana, tana shafa wuyana da tsakiyar kaina. Yadda daɗi ya ci gaba da ratsa ni. Can.
Da ta ji suka, daɗi ya kai daɗi, ta kusa kawowa. A lokacin ni kuma ban kawo ba. Ta sa hannunta ta riƙe ɗuwawuna tana ƙara danna mun burana ciki yadda za ta ji buran ta shige ta sosai. Da ta kawo ne ta kwanta ta baje, ni kuma ban tsaya ba na ci gaba da sokawa saboda a lokacin na ji ruwan sun taso ni ma zan kawo. Sai da na tabbatar da cewa na kawo na cika mata durin ta tab da ruwa sannan na kwanta a kanta. Muna hutawa har burana ta kwanta da kanta ta fito daga cikin durin. Bayan da ta fito ne ta zare daga cikin durin, wani ruwa mai yauƙi ya ɓulɓulo daga cikin durin ya zubo a kan katifar da muke kwance. Haka dai muka runguma juna ni da ita. Ba mu ce ma kowa, ba mu ce uffam ba. Mun daɗe a haka. Sannan sai ta kalle ni ta ce, "Ka ce wani abu mana ka yi shiru ko ba ka ji daɗin gindin nawa ba ne?" Na ce mata na ji daɗi mana masoyiya. Ai gindinki yana da daɗi. Ba na jin a nan kusa na ci wani gindi mai daɗi. Ta ce wato kana nufin ba ka daina ciye-ciyen gindin ba kenan. Na ce to ke kuwa mutuwa za a fasa ko hisabi? Ai ba guda ɗaya da za a fasa. Ce dama alfarmar da za ki min shine a ce ki tsai da ni a matsayin wanda kaɗai zai riƙa cinki. Ni ma kuma in rabu da sauran 'yan mata na. Sai ya kasance guda ɗaya ko biyu zan bari wanda idan kina al'ada ni kuma ina da buƙata sai in kira su su bani duri in ci kafin ki gama. Saboda haka kin ga kin taimaki kanki kenan. Ta ce kamar ya? Na ce to yanzu idan kika tsaya ni kaɗai nake cinki, ba wanda yake cinki, ba wani wanda yake da bayani akan cewa kina zina. Kin ga kenan idan kin samu miji yin aure ba zai baki wahala ba balle a ce ana bincike bincike a ce an san ki tare da wane mazinaci ne, wane maciyin gindi ne. Amma idan aka ce ni ne, kasancewar ki 'yar masu kuɗi ba wanda zai yarda cewa kina bani gindi, sai a ga kamar aji na bai kai ba. Kin ga kenan kin taimaki kanki na farko kenan. Na biyu kuma kin ga za ki je ki samu wanda burarsa ta fi nawa girma. Idan yana yawan cinki gindinki zai ƙara girma, wanda hakan matsala ne ko da ba a gane ana cinki ba aka aure ki. Duk randa mijin da kika aura idan burarsa ya ƙarama ne yana sawa zai je gindinki ya yi masa wani ƙatoto ko a nan zai gane cewa ana cinki. Ta yi shiru. Ta ce gaskiya ka zo da magana mai kyau amma dai ka zo da son zuciya. Na ce me son zuciya? Ta ce kai ya za a yi ba za ka tsaya iya ni ba sai ka ce wai za ka aje wasu 'yan mata guda biyu da za su zo suna baka duri bayan ni. Na ce ai taimakon ki za su yi lokacin da kike al'ada. Na ce, ta ce ba wani nan, kai ma kai haƙuri mana kawai ka zauna daga ni sai kai. Na ce a'a to ai kin ga ni akwai wanda nake cin su kuɗi suke bani, ke kuma ba kuɗi kike bani ba. Kin ga bani da sana'a. Ya kamata a ce in ci gaba da samun kuɗi na tunda ban taɓa zuwa na ce ki bani kuɗi ba, ba zan zama matsala a wurin ki ba. Ta ce in dai magana ce ta kuɗi ka kwantar da hankalinka. Zan riƙa baka kuɗi kawai ka tsaya iya ni. Yanzu ma ƙara min ci ɗaya sai in tafi ko? Na ce mata to shi kenan. Muka ci gaba da shafe shafe ta samun nono na sha mata nono na shashafa ta sosai. Ita ma ta yi wasa da burana, burana ta miƙe. Na ƙara zindama mata bura a cikin duri. Na ci ta, na ci ta, na ci ta, na ci ta, ta kawo ni ma na kawo. Bayan da muka huta shine fa muka tashi muka je muka yi wanka a banɗaki tare. Ta dawo ta sa kayanta ta buɗe jakanta ta fesa turare. Ta yi kwalliyanta sannan ni ma na sa tirikwata na da wata ƴar ƙaramar riga. Ta tsaya a gabana bayan ta sa gyalenta. Ta zo muka rungume juna mun daɗe a rungume. Ba mu ce komai ba sai can ta sake ni. Ta buɗe jakanta ta ɗauko wasu kuɗi ta ce min gashi. Ka je ka yi buƙatunka da shi. Amma dan Allah ba na son in ganka tare da wata mace. Da abin da kake so daga yanzu kai mun magana zan baka. Na ce to ba matsala ranki ya daɗe. Mu je in raka ki. Ta ce a'a ba sai ka raka ni ba. Kawai kai zaman ka ka huta. Zan kira ka idan na je gida. Za mu ƙara tattauna wasu batutuwa. Za mu tattauna wasu batutuwa masu matuƙar muhimmanci game da irin cin da za ka riƙa yi min da kuma kuɗin da zan baka. Saboda ka ga kuɗi ba matsala ba ne ni a wurina. Zan yanke shawara duk sati akwai kuɗin da zan baka. Duk wata ma akwai kuɗin da zan baka saboda kai buƙatunka domin ba na son wata mace ta zo Ta miƙa hannu ta riƙo burana ta ce ta ci wannan buran. Na fi so wannan buran ta zama nawa har sai na yi aure. Na ce to shi kenan. Muka ƙara runguma juna muka zo har bakin ƙofa, ta ce ka tsaya a nan. Sannan ta sha bakina, ta sha bakina, na matsa ɗuwawunta da nononta. Sannan ta ce to ni zan tafi, sai na kira ka. Na ce to na gode. Tana fita ne na tura ƙofa na sa sakata, sannan na je na ɗauki wancan zanin gadon da muka ɓata da ruwan bura. Na cire shi na zo na shimfiɗa wani sannan na kwanta. A lokacin ne na fito da kuɗin da ta bani na ƙirga na ga adadin kuɗin da ta bani. Sannan na jawo wayata na kira wani abokina na ce kana ina ne? Ya ce yana bakin 212. Na ce to bari in turo maka kuɗi ka zo mana da abinci da Allah da nama, yunwa nake ji. Ya ce a mugu an samu kuɗi kenan. Na ce kai dai ba a magana kawai. Ya turo min account number sa, na sa masa kuɗi ya siyo mana fried rice and chicken da kuma lemuka masu sanyi, domin yanzu ni hutu zan riƙa yi kawai, ina cin abubuwa masu gina jiki saboda zan yi ma Duri hidima. Mu haɗu a kashi na gaba.